Shiga. Na biyu kuma za a samu aikin yi, za a samar da aikin yi insha Allahu. Kuma sannan maganan gidaje da ka yi, kada a baiwa wanda suke da shi dama. To insha Allah wannan yana daga cikin ƙudurorinmu, shi ya sa muka yi na masu ƙananan ƙarfi da matsakaita. So yawanci manya da kake magana da suke da shi, wanda kuma suke kake tunanin za a ƙara basu, insha Allahu za a ba da ƙarfi a wanda ba su da shi ne su samu. Shi yasa aka yi na masu ƙananan ƙarfi da matsakaita. Insha Allah wannan, insha Allah za a tabbatar cewa wanda ba su da shi ne suka ci gajiyarsa.
To madalla, ga wani shi ma ya shigo. Da wa muke magana?
Wa alaikum salam. Sunana Kasim Mustapha daga ƙaramar hukumar Yusufari.
To Malam Kasim, mai girma gwamna Alhaji Mai Mala Buni yana sauraron ka a halin yanzu, kai tsaye zuwa ga bayananka.
Ina wa da kuma gwamna fatan alkhairi. A shawarar da zan ba da a nan, kamar mu a ƙaramar hukumar Yusufari, mu ma muna da irin wannan kamfanin, tun da yana magana ne akan kamfanin nuka. To muna da kamfanin da aka taɓa ginawa na sabulu, amma an bar shi a lokacin ba bai fara aiki ba.
Soda Ash Company kenan.
Yana nan ba abin da aka taɓa yi a ciki. Kuma muna da kanwa, arzikin kanwa a Yusufari Local Government. Shi ne muke neman alfarma a cikin gwamnatin Mai Mala, tun da gwamnati ce ta talakawa, kuma duk abin da zai akan raya talakawa ne. Shi yasa muke neman alfarma a kan taimaka mana a duba wannan aikin noma da Allah ranar gida gode.
To madalla, mun gode. Ranka dai ka ji
To, Malam Kasim, kamar yadda ka faɗa, insha Allah, ai muka ce dukkan masana'antun jihar Yobe. Ba mu ce masana'anta kaza da kaza da kaza ba, dukkan masana'antu da ka sani, har da soda ash na Yusufari, za mu farfado da shi. Akwai ma ainihin pole wire a Damaturu, wanda shi ma muna nan muna shirye za mu farfado da shi nan gaba. Jihar Yobe ba ta je tana sayan pole wire a Kano ko Kaduna ko Jos ba. Muna da kamfani da za su yi pole wire. Kamfanonin nan da muke son mu farfado, bayan ma cewar za a samo da kuɗin shiga a jiha, muna maganan samar da aikin yi kamar yadda muka yi ƙoƙari mu yi. Insha Allahu, kamar yadda ka ba da shawara, za mu yi wannan kuma za a gan shi insha Allah.
Ga wani malami, wa ke magana? Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wace ce ke magana?
Ramatu ce daga Gombe.
To Ramatu, ga mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni yana jin ki.
To muna mishi fatan alkhairi, Allah ya taimaka, kuma Allah ya sa wannan mulkin da yake, Allah ya ɗaura shi akan sa'a. Kuma gaskiya muna so a ɗan bunƙasa mana abin nan ɗin mata, saboda mata ma suna da ɗan abin da suke so su yi, kuma ba su da hannun jari.
Wato sana'o'i kenan.
Inda hali yauwa ɗan taimaka wani abin sai a ɗan buɗe na mata wanda su ma za su koyi wani abu don su taimaki kansu, su taimaka ma wasu jama'a.
To Ramatu, mai girma gwamna ya saurare ki.
Insha Allah, Hajiya Ramatu, za a yi. Muna da tsare-tsare da dama wanda akan matasa da mata wanda na empowerment za a yi su nan ba da daɗewa ba.
Na'am. Da wa muke magana? Kana magana da mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni.
Hauwa ce daga Sabon Fili.
To Malama Hauwa, yi bayanin ki kai tsaye.
To, dama ni shawara ta ba.
Na'am.
A gurin ina so gwamna da Allah, waɗannan yaran da suke yawo suke almajiranci guri-guri, yara ƙanana da su. Ko ina in ka je ka suna nan an zuba su. Wani ma bai wuce ka sa shi a gaba ke uwa ku kwanta ba, amma wai an kawo su almajiranci, wani ba takalmi, wani yana yawo da yunwa. Da Allah, inda yanda za a yi wa'annan yaran nake so a ɗaukar wa mataki.
To Malama Zara, da alama dai uwa ce akwai tausayin 'ya'ya. To mai girma gwamna yana jin ki, Hauwa. To madalla.
To Malama Hauwa, mun gode da wannan shawara, kuma shawaran ki ya zo daidai kan gaba, saboda farko ma abin da muka yi magana a kai hawan mulki shine maganan ilimi. Ilimi ɗin nan bai tsaya akan ilimi na boko kaɗai ba, muna maganan yadda za mu inganta ilimin tsangaya, kuma maganan barace-barace da sauransu. Barace-barace ɗin nan, kamar yadda muka sani duka, ba dukkan almajiri ne mabaraci ba, sannan ba kowane mabaraci ne almajiri ba. Muna magana ne akan yadda za mu gyara tsarin ƙarƙashin tsari da shugaban ƙasa ya fito da shi, Shugaba Muhammadu Buhari, Wanda mu ma a jiha muna da namu tsare-tsare wanda insha Allah nan ba da daɗewa ba, kuma muna nan muna tuntuɓar malamanmu na tsangaya. Muna an haɗa kwamiti ana aiki a kai, nan ba da daɗewa ba wa'annan matsaloli za a kawar da su, a ga cewar an inganta ilimin tsangaya sosai yadda ya kamata, sannan kuma ilimin boko ita ma yadda ya kamata. Dama ba mu watsar da ɗaya muka ɗauki ɗaya ba, mun ɗauke su ne ɗungurungum gaba ɗaya. Duk abin da ilimi ne za a bunƙasa shi, za a gyara shi, za a tsara shi yadda insha Allahu ba wai sai yaro ya yi bara tukuna zai ci ba.
Mai girma gwamna, assalamu alaikum, wa ke magana?
Girma ne daga nan anguwa Abbali.
To Girma, wannan rediyon ka ne?
Hello?
Wannan rediyon ka ne?
Eh.
To ka kashe shi saboda ka san yana fita a ciki. Mai girma gwamna yana sauraron ka kuma za ka iya mika saƙonka kai tsaye.
Yau dama mun yi maganan aiki ne.
Aikin gwamnati?
Eh, muna maganan, muna bukatan wutan NEPA ne daga anguwan.
Wace unguwa kenan?
Abbali nan cikin Damaturu.
Wato unguwar Abbari kenan.
Eh.
To mai girma gwamna ya ji ka kuma za ka ji ta bakinsa.
To Malam Grema, insha Allahu, yanzu da muke magana da kai akwai sakataren gwamnatin jiha, kuma insha Allah za a dubi kukanku a tabbatar cewa an ja muku wuta, an ja muku pole waya. Ai yanzu ma nake maganan cewa muna da ma masana'anta na yin pole waya ɗin wanda muna yi ne saboda pole waya nan kullum za mu je mu sayo, kullum za mu je mu sayo kafin mu ja wuta mu kai gari ko mu kai anguwa. To amma wannan naku na Abbari nan ba ɓata lokaci ba ga sakataren gwamnatin jiha ya rubuta, kuma ana koma za a nemi general manager na REB, na ba da umarni a ja muku nan take ba da ɓata lokaci ba.
Ga wani malamin, wa ke magana?
Alaikum, Maman Walid ne daga Nasarawa.
Maman Walid, ki je kai tsaye, ga mai girma gwamna yana jinki.
Ina miki barka da zuwa.
Shi ma na miki barka da shigowa.
Yawwa, ni shawaran da nake so in bayar.
Na'am.
Shine kamar maganan fannin taɓarɓarewar ilimi da ake magana. A gaskiya da ɗin ana repeat a makarantu daga firamare zuwa sakandare, irin ana ɗan demotion hakan nan.
Na'am, ki je a gurguje, ba lokaci.
Yawwa, to kuma a yanzu wannan abun duk an daina yin shi, kuma da aka ga wajejen wannan Gujba Local Government su Gulani nan da an yi hijira, to da aka dawo ya kamata yara su koma daga inda suke da, sai aka tsallaka da su, aka mai da su a yanayin shekarunsu. To an tafi hijira, wasu ba makaranta suke yi ba, to ilimi ya ɗan yi baya.
Na'am.
To ya kamata daman a samu wannan repeat da ake yi da ɗin nan, aka dawo da shi, dole yara za su ba da himma akan karatun da suke yi.
To madalla, ya ji ki. Bismillah, ranka ya daɗe, ka ji dai.
To Maman Walid, mun gode da wannan shawara da kika bayar. Kuma kamar yadda muka ce, a fannin ilimi dai babu abin da muka bari a baya. Irin wa'annan tunani da kika yi suna da kyau, sannan kuma su ma da muka sa su, kamar tun daga kan shi Professor Daura zuwa ƙasa, dukkansu yawanci malaman makaranta ne da suka san matsaloli da aka shiga, musamman ma na inda ittilafin nan na Boko Haram ya shafa, da kuma irin tsari na demotion da sauransu da kika yi. Wa'annan tsare-tsare ne da dama wanda yana kunshe cikin shawarwari da suka bayar da kuma wanda suke aiki a kai. Domin dukkan makarantun jihar Yobe, primary da secondary school, babu wanda kafansu bai je ba. Sun ɗau lokaci mai tsawo suna aiki, sun je sun gane wa idanunsu. Illa makarantu kaɗan ne a cikin Gujba Local Government, gabashin Gujba, inda baya shiguwa, inda ba su samu suka je ba. Amma dukkan jihar Yobe, duk makaranta da kika sani a jihar Yobe, wannan kwamiti sun je kuma sun tuntuɓi mutanen gari, sun tuntuɓi malamai su ji menene matsalolin, kuma sun fito da matsalolin, sun kawo tsare-tsare da dama na dawo da martaban ilimi da martaban makaranta da martaban malamin makaranta da martaban ɗalibi.
So wa'annan suna daga cikin abubuwa da insha Allahu za mu aiwatar su bisa shawarwari da suka bayar.
Mai girma gwamna, kada mai kaza a ci kai. Kowa ya sani kai amini ne na wato kafafen yaɗa labarai, musamman 'yan jaridu a dukkanin faɗin ƙasar nan. To mu ma 'yan jaridu, musamman kafafen yaɗa labaran nan guda biyu manya, wato gidan talabijin da gidan rediyo da kuma shauran kafafen na yaɗa labarai. Ban sani ba ko akwai wani albishir da za a mana musamman game da ayyuka na ci gaba da suke wanzuwa.
To ai shi yasa muka zo da dukkan jami'an gwamnati. Akwai sakataren gwamnati jiha, akwai shugaban ma'aikata, head of service, akwai chief of staff na gidan gwamnati, akwai director general na press, akwai kuma permanent secretary na Government House. Wa'annan muna da tsari na yadda za mu gyara, musamman ma YBC da YTV. Mu ga cewar mun haɓaka su, kuma akwai bukatunku da dama da ma shi DG Press ɗin ma yana magana a kai, wanda ba sai ma mun yi shela a nan mu ce ga abin da za mu baku ko kuma ga abin da muka baku ba. In muka baku sama da abin da kuke buƙata ko kuma muka baku ƙasa da abin da muke buƙata, duka ba mu yi muku adalci ba a wannan fage. To ya kamata dukkan bukatunku, kamar yadda kuka sani a gwamnatance, ku rubuto shi, za mu yi shi. Don na san akwai wanda kuka rubuta. Dukkan abin da ma kuka manta, ku rubuto shi, za mu inganta shi, mu gyara shi, saboda dole ne mu dinga faɗa al'umma abin da muke yi musu, su ma su san ga abin da muke yi, kamar yadda muke tattaunawa da su kai tsaye. Kuma yawanci kiraye-kiraye da suke yi a zama da muka yi yanzu, suna ma sha'awan duk wani kwana 100 ma a dinga yi, in da rai da lafiya a dinga yi, saboda a samu gani. Don ni a tsarin da nake so na yi bayan ma na rediyon, na fara town hall meeting a Potiskum, wanda muna tattaunawa kai tsaye da al'umma, saboda in ji daga bakinsu. Wannan shine abin da a demokradiyya ake ce feedback mechanism. Feedback mechanism dole ne wanda kake wa aiki, kai ma ka ji yana gamsuwa ne ko baya gamsuwa, kar kana ihunka a banza. Domin ya kamata a ce dukkan abin da kake yi shi ma ka gane daga gare shi, shin wannan abun yana gamsuwa? In baya gamsuwa sai ka canza salo. In kuma yana gamsuwa sai ka ƙara inganta, ka ƙara azama a kai. To wannan shine dalilin da yasa dole ne ya zama wajibi a gare mu, mu gyara YTV, mu gyara YBC, duk matsaloli da ya zamanto cewa suke addaban wannan gidan rediyo da ma na YTV duka, mu ga cewa mun magance su. Ba za mu bar, ai su ɗin ma masana'anta, wannan ma masana'anta ce ko? To, dukkan masana'antu muka ce. So insha Allahu za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mun share hawayen.
To, godiya muke mai girma gwamna. Masu sauraro, komai farko tilas ya kawo ƙarshe. Masu kira dai suna nan suna kira, amma bisa ga dukkanin alamu, to, da yake muna tare da shi kansa shugaba na wannan gida, ya ce ya ƙara mai girma gwamna ɗan mintuna domin ci gaba da, to, ya ƙara mai girma gwamna mintuna 30 saboda jin daɗin yadda yake gabatar da jawabai ga mutane, kuma mutane suna ci gaba da kira. Ga wani bawan Allah ya sake kirowa. Bismillah, wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Hadiza ce daga Jindigari Primary School.
To, Malama Hadiza, muna sauraron ki, me ke tafe da ke?
Muna barka da mai girma gwamna, muna masa marhaban da shigowa gidan wannan rediyo.
Na'am.
Kuma muna gode miki bisa tsarukan da yake mana da abubuwan da yake ƙudura niyya, Allah Ubangiji ya ba shi ikon yi.
Na'am.
Mu dai muna nan anguwar Alhaji Adamu AA Kawunde.
To, mai girma gwamna ya ji ki, mun kuma gode.
Mu dai muna buƙatar borehole, muna kuma buƙatar titi don layin wallahi akwai ruwa.
Wace unguwa kenan?
AA Alhaji Adamu Kawulle, Jindigari Primary School.
Na'am, to. Mai girma gwamna ya saurare ki.
Muna roƙonsa Allah Ubangiji ya taimake mu ya sa mu samu wannan titi.
To, madalla, ka ji jawabin.
Muna ƙara gode masa, Allah ba shi ikon aiwatar mana.
Na'am, to amin, amin, summa amin.
Amin malama, mun gode da wannan shawara, kuma wannan shine makasudin zuwanmu da manyan ma'aikata jami'an gwamnati, saboda su ji wa kunnensu matsalolin da al'umma suke ciki da inda matsala yake, Insha Allahu daidai gwargwado za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun magance su. Kaman titi da kika faɗa na anguwanku, shi ma za a rubuta saboda a ga yadda za a magance wannan matsala. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Ga wani shi ma shigo. Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana tare da gidan rediyon jihar Yobe kai tsaye tare da mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Adamu Garba Ahmed daga Potiskum Bolewa Airport.
Na Malam Adamu.
Da farko muna yi wa mai girma gwamna fata alheri.
Yana sauraron ka.
Na biyu, ayyukan da yake kaddamarwa a jihar Yobe nan muna masa kyakkyawan fata Allah sa yi su da hannunsa.
Amin.
Shawaran da ni zan bayar a mai girma gwamna, zan ba da shawara ne akan abu guda biyu.
Na'am.
Na farko, lamarin education din Yobe nan ya zama ya yi baya. Standard din har yanzu is not yadda mutane ya kamata a yi musu.
Eh, to ayan dan wani ne watakila shi yasa ma ya kafa doka ta ɓaci kan ilimi.
Alhamdulillah. Shawara na na biyu shine zan ba da shawara akan asibitocin da suke nan jihar Yobe. General Hospital kamar Jakusko, Yusufari, yawancinsu asibitocin babu likitoci na kirki wanda za su attending din patient. Na uku, shawarar da zan bayar shine a garin Potiskum muna da buƙatar mai girma gwamna ya waiwaye mu, ya taimaka mana da lamarin drainage a yau a Potiskum da kuma kwalto a garin Potiskum. Wannan muna neman wannan alfarma.
Na'am.
Madalla.
To madalla, mun gode ainihin da shigowa.
To mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Kuma wa'annan shawarwari kamar yadda ka faɗa na ilimi, wannan na yi ta bayanai da dama a kai, wanda akwai kwamiti da suke aiki a yanzu. Ba za mu yi riga malam masallaci ba, amma ina tabbatar maka cewa wa'annan ƙwararru da suke wannan kwamiti za su yi iya ƙoƙari su ga cewa mun tsira a cikin wannan matsala ta ilimi da muke ciki. Sannan kuma magana ta asibitoci kamar na Yusufari da ka faɗa, mun riga mun ba da gyaransa. Dama asibitin ba a gyare take ba, amma mun riga mun ba da kwangila kuma ana nan ana kan aiki. Duk wanda yake Yusufari ina tunanin ya san cewa an ba da aikin gyaran General Hospital na Yusufari. Sannan dukan sauran asibitoci da kake magana, ba wani asibiti guda a jihar Yobe da za mu bari ba mu gyara ba. Sannan kuma maganan likitoci, muna iya ƙoƙarinmu mu ga cewar dukkan asibiti da aka gyara, don farko sai ka gyara, ka gyara yadda ma shi ma likitan zai iya zuwa ya aiki a ciki, sannan ka ce ya koma ya zauna, kuma dole ne ya je ya zauna. So wa'annan gyara farko, then a kawo ma'aikata, kuma shine inda za a ce wannan asibiti ya zama functional. Domin asibiti in ba ma'aikaci, ba likita, ba kayan aiki, ba za a ce wannan asibiti din functional ba ne. To insha Allah muna iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun gyaggyara su.
Ga wani shi ma shigo. Wa ke magana?
Wa alaikum salam.
Hajiya, bismillah.
Ina yini?
Ci gaba da bayanan ki, lafiya.
Muna buƙatar da Allah a Madori ko za a shiga mana da kwalta ne.
Ina ne Madori? Madori nan Damaturu kenan?
Gefen Mai Sandari wajen firamare, yaranmu idan an yi ruwa suna samun matsala.
To kin yi sara kan gaba domin mai girma gwamna yana jin ki.
Muna kuma roƙon shi ya ɗauki malaman Arabic aiki saboda akwai ƙarancin malaman Arabic a makarantu.
To madalla.
To mun gode da wannan shawara. Na farko zan fara da na ƙarshe da kika bayar, shine malamin Arabic. Yana daga cikin ƙudurorinmu da manufofinmu, kuma insha Allahu za a yi shi. Sannan na Maduri, hanya idan aka yi ruwa yaran ku ba sa iya ƙetarewa su zo makaranta, shi ma insha Allah za a magance shi. Mun gode ƙwarai da gaske.
Wata wani shi ma shigo. Bismillah, wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa muke sauraro?
Sunana Hassan Ibrahim Mamman daga Buribe.
To muna jin ka Malam Hassan Ibrahim Mamman, mai girma gwamna yana sauraron ka.
Magana da zan yi shine mun ji daɗin wannan bayani da mai girma yake yi na kwana 100 a cikin ofis da kuma manufofi da ya kudurta zai yi, mun ji daɗin sa. Sai dai muna buƙatar a ƙara dubawa fannin matasa wannan.
Babu aiki a jihar Yobe, ya kai shekara 10 ba ɗau ma'aikata ba, a ce wannan ɗan talaka ne an ba shi aiki. Wannan abun ba mu gan shi a jihar Yobe ba. Saboda haka muna kira da mai girma gwamna da ya dubi yaran talakawa a ba su abu. Na gode.
Madalla, mun gode.
To Malam Hassan, mun ji shawarwarinka kuma mun gode. Insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu ta fuskan samar da aikin yi, musamman ma ga matasa. Shi yasa muke dukkan gyare-gyare da kuma bunƙasa masana'antu da sauransu. Duka wannan domin mu samar da guraben aiki sosai a jiha yadda matasanmu za su samu aikin yi. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba, yana daga cikin tsare-tsare da muke kai. Allah ya taimake mu.
Amin summa amin. Da wa muke magana? Layin ya katse. Na. Da wa muke magana? Salamu alaikum. Jama'a dai suna ta ƙoƙarin bugowa. Jama'a, kada dai a manta ana sauraron wannan shiri ne kai tsaye tare da mai girma gwamna Alhaji Mai Mala Buni cikin wannan shiri na musamman, inda musamman ya yi tattaki domin ji daga gare ku. Kuma ga wani ya shigo kan layi. Bismillah, wa ke magana? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina magana da Usman.
Malam Usman daga ina?
Yalwa Dogo.
To, mai girma gwamna Alhaji Mai Mala Buni yana sauraron ka. A lambar dai da za a kira ita ce 08125358653 ga maza kenan. Yayin da mata kuma za su kira lambar waya 09065801086. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Aisha ce daga Waziri Ibrahim.
To Aisha, mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni yana sauraron ki.
To ina yi wa mai girma gwamna barka da zuwa.
Yana jin ki.
Kuma sannan kuma muna so don Allah a sa mutane su dinga duba makarantu, kamar makarantar bodi-bodin nan, don Allah, kamar yadda ake wa yara, don Allah a sa a dinga dubawa sosai.
Dubawa kamar yaya kenan?
Eh, kamar yadda ake kula da abincin makarantar yara.
Na'am.
Yawwa, ya kamata a sa ido sosai yadda ake musu nan.
To.
Yawwa.
An gode, mai girma gwamna kuma ya ji ki.
To, mun gode da wannan shawara. Allah ya saka da alheri. Insha Allah za a sa ido a ga cewa an gyara abinci da ma dukkan abin da ya shafi ɗalibai a makarantu na kwana da ma ba na kwanan ba. Insha Allah za a yi iya ƙoƙari. Mun gode ƙwarai.
Jama'a dai suna ta kira saboda kuma wasu ma akwai karan layi da yake za a kira ka ga layin ya hargutse. A lambar da ake kira ita ce 09056, wato 658 01086. Ita ce lambar da ake sa ran mata za su kira. A wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Aisha ce daga Waziri Ibrahim.
To Aisha, ki hanzarta, mai girma gwamna na jin ki.
Muna so a buɗe mana SS dan Allah.
A buɗe muku me? Salamu alaikum, wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Fatima Muhammad Goje ne daga Zanna Zakariya.
To Fatima, mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni yana jin ki.
To da Allah muna neman alfarma gun mai girma gwamna da ya taimaka Zanna Zakariya ya dube mu da idon rahama ya mana kwalta. Muna shan wahala, masu faci suna mana wulaƙanci sosai da sosai.
To mai girma gwamna ya ji har ma ya yi dariya.
To, insha Allahu, kaman yadda aka yi ƙoƙari na yawanci unguwannin cikin Damaturu, in kika duba akwai tituna, insha Allahu Zanna Zakariya ma za ta samu tituna ba da daɗewa ba, insha Allah.
Ga wani ya shigo, wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aisha Gana ce daga Zindagari.
To Hajja Gana, kina magana da mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni.
Masha Allah, muna miki sannu da zuwa, muna miki barka da hawa karagar kanmu.
To madalla.
Muna miƙa kuka tambayar iyayen yara da Allah, akwai wannan yara idan suka samu suka yi firamare suka ɗan fara sakandare. Ba a samun SS ɗin yawanci, kuma yawanci talaka ɗin bisa da in aka yi aji uku na
To na ƙarshen nan sai ya zama sai sai kuma hau da yawanci aka zuwa firamare, yawanci suke sa sai a duk da yarinya sai a yi mata aure.
Na'am.
Yake yawan kenan.
To, duk da cewa dai layin bai fita da kyau ba, amma kamar na yi sa magana cewa yawanci yara idan suka shiga makarantar firamare, sakandare, karamar sakandare, to Wucewa mata kenan yakan yi wuya wajen haihuwa zuwa babbar sakandare.
ilimin mata. Za a musu aure.
Eh, za musu aure, kuma wasu ba su da sukunin kila ko zuwa makarantar gaba.
To, mun gode da wannan shawara, insha Allah za mu duba, kuma ba ma so mu yi riga malam masallaci, amma ina kyautata zaton wannan kwamiti na ilimi da suke duba dukkan abin da ya addabi harkan ilimi, na san suna da masaniya da kwarewa a kai, kuma zai zama yana daga cikin shawarwari da za su gabatar, wanda kuma mu ma mun ji daga gare ki, insha Allah mu ma in ma ba su shigar ba za mu shigar.
To madalla, wa ke magana?
Assalamu alaikum, Aisha ne daga Naina Kwanan Kwaɗayi.
To Aisha daga Nainawa Kwanar Kwaɗayi, mai girma gwamna yana sauraron ki.
Mai girma gwamna, muna neman alfarma da a taimaka a buɗe mana senior secondary school na mata.
A ina kenan?
A cikin Damaturu Yobe.
Na'am, to mai girma gwamna ya ji ki.
Saboda yawancin yayin talakawan da in mun gama jiniyo ba a cika yawan kaiwa boarding ba, ko kuma ba su da halin kaiwa boarding. Amma inda muna da senior na matan da yawanci in an gama za a ringa jonawa.
A nan kusa kenan, to madalla.
To mun gode da wannan shawara.
To mai girma gwamna ya ji bayananki, ga kuma wani shi ma shigo. A wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, yadda gaba ɗaya mata ne suke shigowa. To Hadiza daga Locust?
Eh, ina dai akan environment da nake so na yi magana. Ina so a sa doka.
Na'am.
Kowane magidanci ya share ƙofar gidan shi. Lamba 2 na a gyaggyara shi. Ko a sa wani doka. Kuma a sake kawo da sanitation ɗin na every week. Abin ana gyarawa.
To wannan ke ma kin yi magana.
To mun gode ƙwarai da gaske, mun gode da wannan shawara.
A mutane na ga alama kamar yawanci mata ne suka fi kira. Lambar dai ta maza ita ce 08125358653. Zan maimaita, 08125358653. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah. Mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni yana jinka. To Salisu Makera, ana jinka.
Gaskiya mu bakin cikin mu jiya mun ga an yi mai gina mana kasuwa. Mun ga kowa fatan alheri tun da ake gwamna yau ba taɓa zuwa a ce za a muna aiki a kasuwa sa mu ga aiki ya tabbata ba sai jiya.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka da alheri. Na farko kuma ina ma Mai Mala Buni murnan zuwa kasuwa, ba gwamna mai taɓa zuwa wani, ba shugaban mai taɓa zuwa wani, mun ji daɗin wannan zuwan da ya yi kasuwa, muna murna. Ubangiji Allah sa abin da ya yi ya ci gaba, Ubangiji Allah sa aikin da ya sa niyya ya ce burinsa.
Amin, amin.
Masha Allah.
To madalla. Ya, wato sun ji daɗi sosai kenan. A bismillah, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hajiya, wa ke magana?
Khadija ne daga Shagari.
To Khadija, mai girma gwamna yana sauraron ki. Me yake tafe da shi?
Ina tafe ne don Allah ya taimaka a mana borehole a Shagari. Kullum sai mun siya ruwa 150.
A unguwar Shagari Locust kenan.
Eh.
To mai girma gwamna yana sauraron ki.
To insha Allah mun ji shawaranki kuma an rubuta, za mu duba yadda za mu yi mu ga cewa mun samar da ruwa a Shagari insha Allah.
A wa ke magana?
Babagana Umar ne daga Sharuri.
To Babagana Umar daga Sharuri, mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni yana sauraron ka. Bismillah.
To muna masa barka da zuwa.
Madalla.
Muna masa fatan alheri kuma.
Na'am.
Muna bukatan borehole ne daga Sharuri.
Na'am. Unguwar Sharuri.
An tona mana borehole a unguwar Sharuri. An tona mana borehole tun ya kai shekara 3. Amma ba a kawo inji an daura a kai ba.
Na'am.
Eh, muna so a kawo mana inji agaza, a kawo mana inji a daura mu sha ruwa.
To madalla.
Mun gode da wannan shawara, kuma ga SSG da sauran manya-manyan jami'an gwamnati duka suna ji, kuma sun rubuta, za a bincika a samu a ga cewa an kai janareta an samar da ruwa a wannan guri. Mun gode sosai.
A wa ke magana?
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga Sabon Fegi.
To Maryam, muna jin ki, mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni yana sauraron ki.
Ina masa fatan alkhairi, Allah ya kara ba shi ikon taimakon shi. Sannan muna buƙatar taimakon solar mu ne ga baki
Na'am, solar street light kenan.
Eh, na wajen gidan tsohon gwamna ne.
Na'am.
Wajen sula da binnan.
To.
To, mun ji shawara, insha Allah za a gyara. Allah ya taimake mu.
Amin. Wa ke magana? Muna jinki.
Yes.
To, yana jinki. Ki magana kai tsaye saboda lokaci. Wa ke magana?
Salamu alaikum, Aisha ne daga Lowcost.
To Aisha, mai girma gwamna yana sauraron ki a daidai wannan lokaci.
Yawwa, matsalar mu dai matsalar asibiti ne, yadda ake wulaƙanta mata masu haihuwa a asibiti.
Na'am.
Shi ne nake so a jawo ma'aikatan asibiti kunne da Allah.
Na'am.
Yawwa, shi ne matsalar mu.
To, mun gode da wannan shawara ƙwarai da gaske, kuma ga manyan jami'an gwamnati duka sun ji wannan shawara da kika bayar. Insha Allah za a ɗauki mataki akan masu jinya da suke tozarta masu haihuwa. Insha Allah za a daina.
Jama'a masu sauraron mu, kada dai a manta ana tare ne da gidan rediyon jihar Yobe a daidai wannan lokaci, inda muke tattauna ta musamman da mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni, kuma ana sauraron wannan shiri kai tsaye ta gidan rediyon Najeriya na Kaduna akan mita 594 a gajeren zango. Wa ke magana? Wa alaikum salam, wace ce ke magana?
Fatima ce daga garin Zakariya.
To, mai girma gwamna yana sauraron ki, me ke tafe da shi?
Maganar ruwa ne, muna shan wahala kwana biyu nan zuwa uku, saboda ruwan ma yawanci sai an kawo mana daga cikin gari a mashin, ruwan ba ma samu sosai, sai kuma maganar scholarship.
Scholarship.
Eh, mu yaran talakawa a gaskiya mun gama sakandare ba mu samu ci gaba ba. Muna so da Allah mai girma gwamna ya taimaka mana akan wannan magana.
To, kin yi sa'a, mai girma gwamna ya ji ki. Wa ke magana har yanzu? Muna sauraron ka. Wa ke magana? Wa ke magana? To, ana dai tare ne da gidan rediyon jihar Yobe da ke nan garin Damaturu. Kuma a daidai wannan lokaci muke ci gaba da tattauna da mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni. Bisa ga dukkanin alamu dai lokacin da aka haɗe mu wannan shiri ya kawo jiki. A saboda haka masu saurare, komai farko tilas kawo ƙarshe, muna miƙa godiyar mu ta musamman ga mai girma gwamna da tawagarsa kasancewarsa wato a wannan zaure namu na yaɗa shirye-shirye. Sannan kuma godiya ta musamman gare ka mai girma gwamna, kasancewa ka wato kasancewa ka gwamna na farko cikin shekaru kusan 20 wanda ya ziyarci wannan tasha tamu domin yin wannan tattaunawa ta musamman da kuma jin ta bakin al'umma. Bisa ga dukkan alamu dai lokacin da aka ɗiba shirin ya kawo jiki, saboda haka da ƙarshe muna miƙa godiya ga mai girma gwamna da tawagarsa, sannan kuma godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmawarsu wajen kawo muku wannan shiri a daidai wannan lokaci. Yanzu a madadin wannan gida na YBC Damaturu, musamman shugabanta Alhaji Salisu Musa, daraktoci da sauran ma'aikata da tawagar gwamna da dukkan al'umma baki ɗaya, muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna da tawagarsa. Wanda ya sada ni da ku shine Musa Ja'afar Said Potiskum da kuma Alhaji Madu Gashi wanda yake shine ɗakin wato injiniyan mu, da kuma sauran abokan aiki da ke nan gidan rediyon jihar Yobe YBC da kuma waɗanda ke a gidan rediyon Najeriya na Kaduna, dukkaninsu muna muku godiya ta musamman. Allah ya saka kowa da alherinsa. Sunana Muhammad Abubakar Garin Dole, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.